Kasuwanci ko neman kuɗi ko sana'a, galibi ana shiga ne da tunanin wai na je neman na cefa ne. A'a, babu. Galibi ba a shiga kasuwa ko sana'a da tunanin a faɗaɗa ta nan gaba, nan da shekara 5 ta zama kaza, nan da shekara 10 ta zama girman ta kaza, nan da shekara 20 ta kai mataki kaza, nan da shekara 100 ya zama koda bayana ne. Abinda wani ya rubuta wani littafi da suna Built to Last, wanda an gina kasuwar ce, an gina sana'ar ce, an gina tsarin wannan harka ta neman kuɗin ne da tunanin ta yi shekara 30, shekara 300, shekara 200, shekara 500. A sauran sassa na duniya za ka ga kamfanoni da aka gina su ana maganan suna bikin cika shekara 150, suna bikin cika shekara 200, suna bikin cika shekara kaza. Amma mu a babin tattalin arzikinmu, galibi muna yin abin da ake cewa one man business ne. Duk wanda ya shiga kasuwa is a sole proprietor, kawai yana sana'arsa ce shi kaɗai. Ran da ya mutu, to an yi addu'ar rufewa a sana'arsa. Da haka duk abun da muke yi, idan a zamantakewa ne, haka zaka gani. Ba wanda yake da tunanin idan yau zai yi aure ne, ga irin kalan yara da yake so ya haifar wa al'umma, ga irin abun da yake so iyalinsa su zama nan da shekara 500, nan da shekara 200, nan da shekara 100, nan da shekara 50. Galibi wannan baya cikin tsarinmu. Da haka a cikin komai, a zamantakewanmu, a harkar iliminmu, a harkar sana'armu, a harkar tattalin arzikinmu, a harkar addininmu, a harkar da'awanmu, galibi mun shiga mazhabar yan ya talallaɓu ne, lallaɓawa muke yi, ba tunaninmu mu samu nasara mai girma ba. Kawai komai za ka ji an ce mata yassara. In ka je ka makarantar jami'a, za ka ga ɗalibai na jami'a suna karatu, amma sai ka tambayi mutum, sai ya ce maka shi abin da yake yi war against carry over. In a jami'a yake. In a sakandare ne, ya ce ma war against F9. Kawai in dai bai faɗi ba, to ba burinsa ne ya ci jarrabawa mai girma ba. Babu wani buri, babu wani wata manufa, babu wani tunani na wato cimma wani abu mai girma a nan gaba a rayuwa. Da haka idan suka zo karatu, za ka ji sun ce muna yin karatu ma mata yassara ne, waye Qur'ani ma ya ce mata yassara, faqra'u ma tayassara min alqur'ani. To kaga wannan duk tunani ne wanda muke buƙata mu canza shi a cikin al'ummarmu, wanda.